نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijira 1446, 19 ga watan uku 2025. Za mu tashi dai a aya ta 267 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم، أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 267 Suratul Baqara ya buɗe ta da kira zuwa ga masu imani. Ya buɗe ta da kira zuwa ga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, zuwa su wanda suka yi imani da Allah a matsayin wanda za su bauta wa shi kaɗai, suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin wanda za su yi masa biyayya shi kaɗai wajen koyon addini, suka yi imani cewa addinin Musulunci da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da halayensa shine gaskiya. To masu irin wannan imani ne da usulul iman ɗin guda shida: an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, wa an tumina bil qadar khairihi wa sharrihi. Waɗanda suka yi imani da Allah, imani da samuwarsa, imani da cewa shi ya halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da ita, imani cewa shi kaɗai cancanci bauta, imani da sunayensa da siffofinsa waɗanda ya kaɗaita a cikinsu. To sannan kuma suka yi imani da mala'ikun Allah da manzannin Allah da littattafan Allah da ranar lahira da ƙaddara wacce ta zo musu da abin da ya musu daɗi da wacce ta zo musu da abin da bai musu daɗi ba, duk sun amince daga Allah ne. Wannan shine tushen imani guda shida wanda ba a kiran mutum mumini sai ya yadda da duka waɗannan gaba ɗaya. Wasannan sun yarda da usulul imani da furu'ul iman da ziyadatul iman da nuqsanul iman.
Akwai asbab da suke ƙara imani su burin ƙasa shi su yawaita shi. Akwai wasu asbab kuma da suke rage imani su tauye shi, wasu lokutan ma su gusar da shi baki ɗaya. Waɗannan su ne Allah ta'ala yake ɗora ma dokokin ayi kuma su tashi su yin. Allah ya ɗora musu dokokin a bari kuma su tashi su bari ɗin. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce duk sanda Allah ya ce ya ku masu imani, to muna karkaɗe kunnuwanmu. Mun san za a samu mu yi abin da zai mana amfani duniya da lahira, ko za a hana mu abin da barinsa zai mana alheri duniya da lahira. Wasu lokutan abin da ke biyo bayan ya ayyuhal lazina amanu sai a ce kada ku yi. Wani kuma lokacin abin da ke biyo bayan ya ayyuhal lazina amanu sai a ce ku yi. To wannan ya ayyuhal lazina amanu din abin da ya biyo bayanta a yi ne. Bisa Allah ta'ala ce ya ayyuhal lazina amanu, ya man amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasula. Anfiqu, ku ciyar, ku bayar, ku miƙa, min tayyibat, daga tsarkaka, daga halal, daga daɗaɗa, ma kasabtum, abin da kuka tattala, abin da kuka tara, abin da kuka jibge, abin da kuka ajiye, to ku ciyar daga wannan. Bai ce ku ciyar duka ba, sai ce min ma. Lan tanalul birra hatta tunfiqu min ma tuhibbun. Ba duka zaka ɗauka ka bayar ba. Allah ta'ala ce min, ku ciyar daga daɗaɗa, daga tsarkaka, daga halaliya, ma kasabtum, abin da kuka tattala, abin da kuka tara, ko ta hanyar noma, ko ta hanyar kiwo, ko ta hanyar kasuwanci, ko ta hanyar sana'a, ko ta hanyar ƙira, duk dai hanyoyin da Allah ya halatta a samu, kuka samu ta nan, to Allah yana umartar ku ku gutsirawa waɗanda Allah ta'ala yake so a bawa. A can baya mun yi bayanin cewa ayoyin infaki a cikin Alƙur'ani suna magana ne akan ɓangarori guda huɗu. Akwai almunfiqu, shi wanda zai ciyar ɗin, daga amfaka yunfiqu infaq, amfik, ciyar. To min almunfiqu ismu fa'il ne na amfaka yunfiqu infaq, shine munfiqu, mai ciyarwar. To Allah ta'ala ya faɗi wane ne zai ciyar. Sannan ya faɗi almunfaqu alaihi, ismu maf'ul, anfaqa yunfiqu infaq, munfiqu ismu fa'il, munfaqu ismu maf'ul. Almunfaqu alaihi, wanda za a ciyar da shi. Allah ya faɗi wa za a ciyar. Sannan na uku, almunfaqu minhu, abin da za a ciyar daga gare shi, abubuwan da za a ɗauka a bayar ɗin. Da sai kuma shuruɗul infaqi, sharuɗan da ake so ka cika lokacin da za ka yi wato infaqi. Allah ta'ala ya ta amfani da kalmar infaqi a cikin Alƙur'ani da ma'anoni daban-daban. Ya zo da sigan alfi'ilul madi a cikin Alƙur'ani har a gurare 18. Misali, fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa, ala ma anfaqa fiha. Kaga anfaqa a nan fi'ilun madin ne. Saboda haka ya zo da sigan fi'ili madi har a gurare 18. Ya zo da sigan alfi'il almudari a gurare 41 Alƙur'ani. Misali, wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Abinda kuka ciyar na alkhairi, amfanin kanku zai dawo. Ma'ana a nan ya zo da sigan fi'ili mudari da aka yi masa jazama da ma. Saboda haka shi irin wannan guraren in ka ƙirga su Alƙur'ani kusan 41. Akwai fi'ilul amr inda ya zo da sigan ayi ɗin, kamar nan gurin, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Sannan ya zo masdar, izan la'amsaktum khashyatal infaq, la'amsaktum khashyatal infaq. Kaga nan ya zo ne al infaqu, ya zo da ma'anar masdar, anfaqa yunfiqu infaq. Kenan mun samu anfaqa, mun samu yunfiqu, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kaga ya zo yunfiquna, Ya zo anfaqa, ya zo kuma nafaka, ya zo infaq. Wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nazartum min nazarin yana gaba. Ya zo ism fa'il, wal munfiqina, wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. Sannan an yi umarni ta yin infaki, wa anfiqu fi sabilillah wa anfiqu mimma razaqnakum, aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi wallazina amanu minkum wa anfaqu, wannan fi'il amr, lahum ajrun kabir. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, ku ciyar daga abin da na azurta ku kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Fa yaqulu rabbi laula akhartani, yana cewa Allah ina ma ka dan mun jinkiri, ila ajalin qaribin, zuwa ga lokaci makusanci, fa as-saddaqa, in ta yin sadaka, in ta ba da dukiya, wa akun minas salihina, kuma in zama cikin nagartattu. Akwai wanda ya ce wa anfiqu khairan li anfusikum, ciyarwar ita ce alheri a gare ku, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Sannan Allah ta'ala ya yabi masu ciyarwa, allazina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, waɗanda suke yin sallah yadda aka ce kuma suke ciyarwa daga abin da aka musu arziki. Sannan Allah ya yi wa masu ciyarwa alkawarin zai dawo musu da abin da suka ciyar. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, abin da kuka ciyar na komai kuka ɗauka kuka bayar don gina addini ko don gina bayan Allah, to Allah ta'ala zai maido muku da shi. Sannan Allah ta'ala ma ya nemi a bashi rance wajen taimaka addini da al'umma. Allah an san an bashi rance ba dan baya, ba dan yana buƙata ba, dan dai izaburar da kai ne kayi kuma ka tabbatar za a ninka maka ninkin ba ninkin. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kasira. Sannan Allah ta'ala ya yi alkawarin narko na azaba ga waɗanda suka mallaki dukiya suka taskace ta, suka ɓoye ta, suka rufe ta ba ci ba sha. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda suka taskace gwalagwalai da azurfa ko abin da yake ƙimarsu ba sa cewa tafarkin Allah, to kai musu alkawari da azaba mai raɗaɗi. Sannan kuma wato infaki yakan zama wani lokacin ana nufin zakka. Wa mimma razaqnahu yunfiquna zai ɗau ma'anar zakka a matakin farko. Wato ciyarwa yana nufin a fitar da haƙƙin Allah zakka. An ga abubuwa kusan guda 11 da ake musu zakka a musulunci, kuma kowanne nisabin zakkarsa ya bambanta. Akwai ƙarafe guda biyu, akwai dabbobi guda huɗu, akwai tsiro guda biyu, akwai 'ya'yan itace guda biyu, sai kuma urudu tijara da rikazi, ma'adini kenan, da ma'adini da rikazi da kuma urudu tijara. Waɗannan shi zai baka.